Matsayina na wanda muka yi aiki tare da shi, muka yi siyasa tare da shi, na yafe masa dukkan wani abu da na sani ko ban sani ba da ya yi min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na firgita, na kiɗima da jin labarin rasuwan abokin tafiyanmu, abokin siyasanmu, shugabanmu, General Muhammadu Buhari jiya. A zahirin gaskiya ban taɓa kawo mutuwarsa a kusa kamar haka ba. Amma tun da a matsayinmu na musulmi mun sani cewa wannan hanya ce da dukkanmu muke kai, duk wanda ya gaji sai ya ratse. Muna fata Allah ya gafarta masa kurakuran shi, muna fata Allah ya yafe mishi dukkan laifuffukan shi. Wato na rasa kalmomi ma da zan yi a kai. Ni dai a matsayina na wanda muka yi aiki tare da shi, muka yi siyasa tare da shi, na yafe masa dukkan wani abu da na sani ko ban sani ba da ya yi min. Kaman yadda shi kansa ya nema ga dukkan waɗanda ya yi wa laifuffuka idan akwai, wanda ya bayyana daga bakin matarsa Hajiya Aisha. Dukanmu da muka yi rashin wannan bawan Allah, wanda a lokacin da yake rayuwarsa mutum ne wanda ke da ƙarfin imani da san ƙasarsa da san al'ummarsa, kuma a mulkin da ya yi, ya yi bakin ƙarfinsa. Allah shi ya fi masa dukkan kurakuransa. Muna yi wa iyalansa, ‘yan uwansa, abokanansa da kuma dukkan al'ummar Najeriya ta'aziyar wannan babban rashi da aka yi mana. Ni kaina, kamar yadda ka sani, har kasa ɗaukan waya nake na yi domin irin mutanen da suke kirana daga ciki da kuma wajen Najeriya don su yi min ta'aziyar babban abokin tafiya wanda muka yi shekara da shekaru muna abu ɗaya. Allah shi gafarta masa, Allah shi karɓi baƙuncinsa, kuma mu in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani kuma mu samu gafaran al'umma kamar yadda dukkan ɗan adam yake tara bai cika goma ba. Bisalam.